Cikin sarƙewar murya ta ce, "Na sani." Ya ƙarasa gabanta ya miƙa mata ɗan ƙaramin ƙyallen da ke hannunsa. Jiki na rawa ta amsa. Ya koma ya zauna yana juya mata bayansa. Kawai bai ce da ita komi ba. Juwairiya ta ƙarasa ta tsaya a bayansa da ƙyallen a hannunta. Sai da ta ja numfashi sannan ta rintsa ido, ta shiga goge masa jikinsa. Tana gamawa ta ja gefe da saurinta ta rintsa idonta ƙirjinta na bugawa. Yarima ya saki murmushi sannan ya miƙe ya ƙarasa wajen kayansa, ya ɗauki man shafawarsa. Yana shafa man yana kallon Juwairiya da ke rakuɓe a gefe, idanuwanta a kulle gam. Haka kawai sai ya tsinci kansa a cikin wani irin nishaɗi. "Zo ki taimaka min," ya faɗa kai tsaye yana miƙa mata alkyabbar da ke hannunsa. Ta buɗe ido ta ga ya gama shirinsa tsaf cikin wani farin yadi mai sauƙi. Ta ƙarasa ta amsa alkyabbar sannan ta taimaka masa ya saka. Maganar wani bawa suka ji daga can cikin falon. Yarima ya fito tana biye a bayansa. Abinci ne kala-kala aka kawo masa. Bawan ya duƙa har ƙasa ya ce, "Ranka shi daɗe, sun ce na baka haƙuri a kan ka yi haƙuri da wannan." Ya nuna abincin da ya shigo da shi. "Saboda dare ya yi ne ba su samu damar gabatar maka da abinci masu yawa ba." Yarima ya ce, "Babu komi, za ka iya tafiya." Juwairiya ta ɗan taɓa baki. Duk wannan kayan daɗin shi ne har da wani ba shi haƙuri? Tab lallai, ta yarda Yarima babban mutum ne. Yarima ya kalle ta ya ga idanuwanta ƙyam a kan abincin. Zama ya kawai yana lanƙwashe ƙafafuwansa. Juwairiya ta ɗan haɗa ƙarfin da gare ta ta ce, "Ranka shi daɗe, zan iya tafiya?" Yarima ya girgiza kai. Juwairiya ta ce, "Na shiga uku, wai me ke damun mutumin nan ne?" A cikin zuciyarta. Yarima ya lumshe ido ya buɗe, kafin ya ce, "Zo ki ba ni abincin." Juwairiya a sanyaye ta duƙa ta zuba masa abincin a cikin filet, sannan ta ajiye a gabansa tana ƙoƙarin miƙewa ya ce, "A baki za ki ba ni, don na gaji da yawa." Juwairiya gabanta ya faɗi. "A baki," ta faɗa a tunaninta, cikin zuciyarta ta yi maganar. Sai ji ta yi ya ce, "Da a hanci za ki ba ni?" Ta girgiza kai. Ai ko Zainaba ba ta zama a ba ta abinci a baki. Cokali ta ɗauka ta ɗebo abincin kaɗan a ciki sannan ta miƙa masa. Yarima na kallon fuskarta ya buɗe baki ta saka masa abincin a ciki. Cike da takura take ba su abincin har ya yi mata nuni da ya ƙoshi. Daɗi ta ji sosai don ta san yanzu dole ne ya sallame ta, tunda dai ba ita za ta yi masa barcin ba. Ji ta kawai ya ce, "Saura ke ki ci." Ta ɗago da mamaki ta ce, "Ni?" Yarima fuska ya ɗaure ya ce, "Ban sani ba." Juwairiya ta rasa yadda za ta yi wai, "Saura ke ki ci." Ko dai kunnenta ne ya ji mata ba daidai ba. Yarima ya miƙe kawai ya ce, "Idan kin gama za ki iya tafiya." Yana shiga ɗaki Juwairiya ta sake kallon delicious ɗin da ke wajen. Ko kwatan abincin Yarima bai ci ba. Gyara zamanta ta yi a wajen tana faɗin, "Gwara na ci don kada ma a yi asarar abincin nan da mutane da yawa ba su da hali kamar shi." Cinyar kaza ta ɗauka tana yashe leɓenta. Sai yau Allah ya yi za ta ɗanɗana irin waɗannan abincin. Oh, dama su Umman tana nan su ci tare. Yarima da ke laɓe a bakin ƙofa ya saki murmushi yana ta kallon yadda take cin abincin. Da gani ta kwaso yunwa sosai. Tausayinta ne ya ji ya kama sa. Juwairiya ta ci ta sha sosai sannan ta kwashe sauran ta yi gaba da shi don ta kai wa su Rabi su ma su wa bakinsu salati. Tana shiga ɗakin ta tarar ba su a ciki, ko ina suka je oho. Sallolinta ta yi sannan ta zauna ta sake maida tabon fuskarta. Shaf ba ta kawo ya wanke ba ne a toilet ɗin Yarima, duk a tunaninta a wajen alwala ne ta wanke sa. A daren Yarima ya yi barcin farin ciki sosai, don har mamakin kansa yake yi, duk da bai san matsayin yarinyar a cikin zuciyarsa ba, amma zai yi ƙoƙarin kyautata mata tunda dai ko ganinta ma kawai a kusa da shi yana saka shi farin ciki. Da sassafe kuwa ita ce ta fara tashi ta je ta yi wanka, sannan a cikin toilet ɗin ta zauna ta maida tabon fuskarta. Suna zaune Rabi na ta linke musu kayan shimfiɗarsu, aka zo yin kiransu. Duk suka miƙe suka fito waje. Sashin Yarima suka shiga haɗe da sallamarsu. Yana zaune tare da Magaji suka shigo, idanuwansa gaba ɗaya a kan Juwairiya suka sauka. A take ya ji kwanciyar hankali na ratsa sa, duk da kuwa tabon da ke fuskarta a yanzu. Ba ya jin ƙyamarsa ko kaɗan, shi dai kawai ya kasa gane dalilinta na ɓoye fuskarta da take yi da wannan tabon na ƙarya. Magaji ne ya kalle su, sannan ya amsa musu gaisuwarsu. "Ga wannan," ya miƙa musu wasu kaya da ke ajiye a gefensa. "Za ku saka su ne yanzu don za mu fita da ku." Rabi ce ta ɗauki kayan sannan ta yi godiya suka juya ɗin suka fice. Sai jin muryar Yarima suka yi ya ce, "Ke!" Su duka duk suka juyo a tare, don ba su gane wacce "ke" ɗin ba yake nufi. "Shiga ki haɗa min ruwan wanka na." Tsuru-tsuru suka yi don ba su gane wace ce a cikinsu yake ba wa umarni ba.
Magaji ne ya ɗan fahimci rashin ganewarsa a kan furucin da Yarima ya yi, don haka sai ya nuna Rabi da ke tsakiyarsu, "Ke shiga ki haɗa." Bai kai ga gama maganar ba kawai sai ganin Yarima ya yi ya nuna Juwairiya, "Waccan nake nufi." Juwairiya gabanta ya faɗi, ta gyaɗa kai a sanyaye sannan ta yi hanyar banɗakin. Magaji ne ya kalle shi, a zuciyarsa kuwa mamaki yake yi, me yake damun Yarima da waccan yarinyar ne, da za su taho duk yawan bayin da aka kawo masu ita kawai ya zaɓa. Allah ya sa ba abin da yake tunani ba ne, don ko in dai hakan ya faru ya tabbata abokin nasa zai sha wahala ba ƙarama ba. Ya dai da kallon? Yarima ya faɗi yana kallon Magaji da ya tsira masa ido. Magaji ya miƙe. A'a, babu komai, idan ta yi tsami ai zan je. Yana gama faɗar hakan ya fice. Yarima ya yi murmushi, "Tsami?" Ya maimaita yana girgiza kansa, kafin ya miƙe ya shige ɗaki. Juwairiya na gama haɗa masa ruwan wankan ta fito. Ba ta iske shi falon ba, don haka ɗakinsa ta yi sallama ta shiga. Yana zaune wasu takardu ne a gabansa yana gyarawa. Juwairiya ta yi ƙasa da kai. "Na gama ranka shi daɗe." Ya ɗago yana kallon ta. "Ki je ki shirya ki dawo." Da mamaki ta ce, "Na dawo?" Yarima ya ɗan yi tsaki bai amsa mata ba. Juwairiya a sanyaye ta fita tana mamakin halayen Yarima. Sam ta kasa gane mai yasa ya canza mata haka. Bayan sun shirya cikin wasu riga da zani na haɗin atamfa da shadda, Rabi ta kalli Juwairiya cike da sha'awa ta ce, "Lallai Juwairiya kin ganki kuwa?" Juwairiya ta ɗan kalli jikinta, "Me na yi? Ko ba haka ake saka kayan ba ne?" Su Rabi suka kwashe da dariya. "A'a, kyau kika yi a cikinsu wallahi, ko don ba mu saka kaya irin wannan ne." Juwairiya ta yi murmushi, "Gaskiya ne, amma ni kam kayan nan sun takura ni da yawa." Rabi ta yi dariya, "Don ba kya yawan ɗaura zani ne shi ya sa, amma ni kam sun min wallahi, Allah ya sa su bar mana kyauta ma." Juwairiya na dariya ta fito don komawa wajen Yarima. Da sallama ta shiga falon. Yana zaune ga kalaci nan an kawo masa amma bai taɓa ba. "Barka da hutawa ranka shi daɗe." Yarima ya ɗago yana bin ta da kallo, daga ƙasa har sama. Ba ƙaramin canzawa ta yi ba da kayan. A zuciyarsa ya ce, sai ma idan babu wancan tabon a fuskarta. "Zo ki ba ni abinci." "To." Tana tsugunne ta haɗa masa abincin. Ta dawo gefen damansa ta zauna a natse sannan ta fara ba sa abincin. Yana ci kamar ba ya so. "Ya isa haka," ya ɗaga mata hannu. Gyaɗa kai ta yi ta miƙe ta ce, "Ranka shi daɗe, zan iya tafiya?" Ya girgiza kai. "Zauna ki ci." Ta ɗan kalli fuskarsa babu alamun za ta iya yi masa gardama. Ta koma ta zauna amma ta kasa cin abincin. "Kina ɓata min lokaci," ya faɗa a dake yana kallon ta. "Afuwa nake nema ranka shi daɗe, amma akwai abincinmu a can ɗakinmu." Yarima ya taɓe baki. "Na lura har yau dai baki gama sanin dokokin da ke cikin bauta wa ubangidanki ba. Ba a yi wa Yarima gardama, kin gane?" Ta gyaɗa kai sannan ta jawo aful ta ɗauka ta kai baki hannunta na rawa. Gani ta yi Yarima ya ɗauki filet ya shiga zuba abincin a ciki, sannan ga mamakinta a gabanta ya ajiye filet ɗin. Gabanta na faɗuwa ta kalle shi. Ya harare ta. "Ki cinye shi tas." Ta zaro ido. Ya ce, "Ni kike zaro wa ido?" Ta yi saurin sadda kanta ƙasa. "Afuwa ranka shi daɗe." Ya ɗan murmusa kafin ya ce, "To fara ci." Ta saka hannu ta fara ci a kunyace. Wai me ke damun Yarima ne? Ko dai duk so yake yi ya siye ta da ɗan abincin da yake ba ta don kawai ya kwanta da ita? A tsorace ta ɗago tana kallon sa, ta ga hankalinsa na wajen takardun da yake dubawa. Anya? Ai ba ta taɓa jin an ce ya yi wa bayi fyaɗe ba. Ta girgiza kai, ƙila don sun zo wani gari ne ba ya so a ce ba sa kula da bayinsu. Amma me ya sa ita kawai yake kyautata mawa haka? Ko ma dai meye, ita ba za ta taɓa bari a lalata rayuwarta ba ehe. Tunanin me kike? Hala ba ki ji me na ce ba ne ko? Juwairiya ta ɗauke hannunta daga cikin filet ɗin ta ce, "Na ƙoshi ne ranka ya daɗe." Yarima ya ɗaga kafaɗa. "To tashi mu je." Juwairiya ta miƙe ta yi gaba har da su tuntuɓe. Yarima ya bi bayanta da murmushi. Matsoraciya. Yau kun. Gidan wani babban ɗan kasuwa suka je wanda yana cikin manyan 'yan kasuwa na duniya gaba ɗaya. Gida ne na zamani mai kyan gaske, ga shi makeke sosai har ya so ya tsorata su Juwairiya. Zo ku ga kallo kuwa wajen su Rabi har da su sakin baki, tana zunguro Juwairiya da Zabba'u. A waje suka zauna kan wasu fararen kujeru masu kyau, su kuwa su Yarima suka shige ciki don an aiko wani ya shigar da su. Sun daɗe a zaune a wajen, Juwairiya gaba ɗaya zaman ya gundure ta, don tun suna firar kyawun gidan har kowa ya gaji ya yi shiru. Miƙewa ta yi tana ɗan shawagi a wajen. Can ta hango wasu fure masu kyan gaske, don ba ta taɓa ma ganin irinsu ba a can ƙasar tasu, rose flower.
Da sauri ta yi wajen ta sa hannu ta tsigo ɗaya tana murmushinta mai ƙayatarwa. Yarima tare da Magaji na tare da wannan babban ɗan kasuwan don isar da saƙon Mai Martaba na son. Jiya jiya wata baiwar Allah ta mun comment. Ta ce in ba ta number na, sai na ba ta, ta kira ni. Sunanta Hajara, Hajara daga Bauchi. Eh, wai tana ta neman number na, tana ta nema bata samu ba. Ce Allah sarki, masoyi ko ina yake masoyi ne. Ina godiya sosai sosai. Tana ta jin daɗi wai ta samu number na. Ah! Sai na ga to ni wata aba ce da har ake neman number na haka. Allah sarki rayuwa. Lokacin da wani baya son ka, lokacin wani ke ƙaunar rayuwa da kai. Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Ina godiya sosai Malama Hajara daga Bauchi. Mutanen Bauchi, ina godiya sosai. Amma a kawo min masa, a kawo min masa shine zan tabbatar da ana yi na. Masa nake so lafiyayyarta da miya. Dan na san Bauchi ba dai masa ba. Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi, babi na 10. Yarima tare da Magaji na tare da wannan babban ɗan kasuwan don isar da saƙon Mai Martaba na son fara faɗaɗa kasuwancinsu a nan ƙasar ta Chadi. Yarima ya gama bayani ya ɗauki kwaf ɗin tea ya gabatar masu, ya yi ɗan sipping kaɗan, ya gyara zamansa. Open glass ɗin da ke gefensu ya kalla. Can ya hango ta riƙe da furen a hannunta na dama tana murmushinta. Haka nan ya ji ta burge sa sosai. Ga view ɗin wajen sai ya ƙara mata kyau a idon Yarima. Ya murmusa kawai. Yana ƙoƙarin ɗauke kansa ne kawai ya ga wani saurayi na ƙarasawa wajenta. "'Yan mata, ya kike?" Ta ji an faɗi da Hausar da bata goge sosai ba. Ta ɗago ta kalle shi da rashin sani. "Lafiya," ta faɗa tana rusunawa ƙasa. Ya ce, "No, a'a, ba sai kin rusuna min ba, ke ma ɗin da mutanen Najeriyan kika zo?" Juwairiya ta ce, "I," tana duƙar da kai. Ya saki wani irin shu'umin murmushi yana karewa jikinta kallo, don ya fahimci baiwa ce ita. Furen hannunta ne ya faɗi ƙasa saboda tsabar a tsorace take sosai. Jikinta har rawa yake yi ganin irin kallon da mutumin yake yi mata, har da yashe leɓensa. Da sauri ta duƙa don ɗaukar furenta ta yi gaba. Kawai sai jin hannunsa ta yi a ƙugunta yana shafa ta. A firgice ta ɗago tana kallonsa cike da tsoro. "Meye haka?" Muryar tana rawa ta faɗa. Ya yi mata murmushin yaudara. "'Yan mata, ina son irin ki sosai. Za ki zauna da ni? Zan siye ki da kuɗi masu yawa na ba ki gata da 'yanci." Mamakin kalamansa ta yi sosai. Kuka ne ya zo mata ba shiri, dama abin da ake faɗa kenan. Yau ta shiga ukunta. Shi kuwa ganin haka sai ya sa hannu ya jawo ta jikinsa wai zai lallashe ta. Yarima gaba ɗaya wutarsa ɗaukewa ta yi. Fushi da takaici ya mamaye zuciyarsa. Kwaf ɗin da ke hannunsa ne ya yi wurgi da shi da ƙarfi. Duk su Magaji suka kalle shi da sauri cike da mamaki. Ya miƙe kawai cikin ɓacin ran da bai san mai yasa yake jin sa ba ya yi waje. Juwairiya na ta ƙoƙarin tura mutumin daga jikinta, cike da tsoro. Kuka take yi sosai ganin wani irin sabon al'amarin da bata taɓa fuskantar irin shi ba, duk da tabon da ke fuskarta. Amma wannan mayen mutumin sai da ya tunkare ta haka. Ko su nan ba sa ƙyamatar masu tabon ne? Bata ankara ba sai ji ta yi an fisgo mutumin cikin ƙarfin gaske. Ta yi saurin ja da baya tana kallon yacce Yarima ke saukar wa mutumin nan tagwayen maruka. Mamaki sosai ne ya rufe ta. Mai yasa Yarima ke taimakonta? Wace ce ita? Ita ba kowan kowa ba, banza baiwa mara galihu. Da ƙyar Magaji ya amshi mutumin daga hannun Yarima, yana mamakin ƙarfin halinsa. Ga shi kuma wannan deal ɗin da suka zo da shi da ƙyar ne ya zama successful, tunda Yarima ya gama kwafsa masu. Ɗan kasuwar ko ba ƙaramin fushi ya yi ba, don kuwa ƙaninsa ne Yarima ya gama jibga. Su tafi kawai ya ce musu, za su ji daga gare sa idan ya yi shawara. Yarima ko a jikinsa suka tattara suka yi gaba. Juwairiya kuwa hawaye ba su ɗauke mata ba, su Rabi ne ke ta lallashinta. Ko da suka dawo masaukinsu Yarima kwanciya kawai ya yi a kan gado, yana jin wani abu a cikin zuciyarsa. Tambayar kansa ya yi meye dalilinsa na kare mutuncin wannan yarinyar. Duk yadda ya so ya gano dalilinsa kasawa ya yi. Magaji ne ya shigo yana kallonsa kawai ya girgiza kai. Zama ya yi kusa da shi ya ce, "Gobe da sassafe za mu koma tun da dai mun zo mun yi abin da ya kawo mu. Sai dai a tunanina kai ma ka san abin da ka aikata ba zai." Yarima ya tsayar da shi. "Na sani Magaji, ba zai amince da deal ɗinmu ba. Amma ina so don Allah kada wannan labarin ya kai wa su Mai Martaba ko Umma." Magaji ya gyaɗa kai, "Kada ka damu, zan gargaɗi dukka bayin da muka je da su." Yarima ya ce, "Yauwa." Sannan ya koma ya sake kwanciyarsa. Magaji ya miƙe ya fita cike da tambayoyi a cikin zuciyarsa. Har dare ya tsala sosai. Juwairiya na takure a gefe, tana fitar da ƙwalla.
Sai yanzu ne ta fuskanci duk abubuwan da su Ummanta ke faɗa mata. Ita dai tsoro take ji sosai. Addu'ar ta ɗaya Allah ya sa gobe ne komawarsu. Ta koma rumfar bayanta wajen su Ummanta masu son ta. Allah kaɗai ya san halin da za su shiga idan suka ji abin da ya faru da ita a yau. Yarima ma dai bai samu barcin ba ko kaɗan. Duk yadda ya so ya samu rintsawa kasawa ya yi. Yana nan kwance shiru. Can ya miƙe yana faɗin, ko ta bar kukan yanzu? Ya ja numfashi haɗe da miƙewa ya saka riga ya fito waje. A gaban ƙofarsu ya tsaya yana riƙe da ƙugunsa. Ko dai har ta yi barcinta. Yana ƙoƙarin juyawa ya ji shashshekar kukanta daga cikin ɗakin. Tsayawa ya kawai ya rasa me ya kawo sa wajen ma. Zuwa zai yi ya lallashe ta ko me? Shi Yarima Jalal ya lallashi mace. Ina, ai hakan zai zubar masa kima da girmansa ne. Ya ɗan yi tsaki yana jin kukanta na ratsa shi. A sanyaye ya juya ya koma ɗakinsa. Da safe idanuwan Juwairiya duk sun kumbura, don ba ta samu rintsawa ba a wannan daren. Har suka gama shirin su Rabi sai faman sake lallashinta take yi. Suna gama shirin ne Magaji ya zo ya sanar musu da su fito za a tafi yanzu. Juwairiya ta yi mamaki da Yarima bai kira su haɗa masa ruwan wanka ba da safen. A tsaye gaban mota suka tarar da shi ya jingina. Fuskarsa kawai za ka kalla ka fahimci ba ya jin daɗi sosai. Juwairiya ta ƙura masa ido. Ya taimaka mata jiya taimakon da ba ta san yadda za ta gode masa ba. Ji ta yi Magaji na faɗin, "Yarima ya jikin naka? Ko dai mu ƙara kwana ne sai ka ƙara jin sauƙi tukun." Gabanta ta ji ya faɗi. Ba shi da lafiya, mai ya same shi? Ko dai ta jawo masa wani babban matsalar ne jiya? Rabi ta ji ta ɗan taɓa ta. Suka shiga cikin motarsu hankalinta na kan Yarima. Tafiya kawai suke yi amma Juwairiya tunanin Yarima take yi. Ta rasa mai yasa take jin tausayinsa don ba shi da lafiya. Ta san ita ba kowa ba ce a wajensa. Ko don ya taimaka mata ne jiya oho. Lokacin da suka iso ƙasar Daura dare ya tsala sosai. Suna fitowa daga cikin mota Juwairiya ta hango Yarima ya yi sashinsa, yana tafiya kamar ba ya so. Numfashi ta sauke. Ko ya jikin nasa yanzu? Wai me ke damunta ne? Yarima ne fa. Yarima Jalal mai jiran kujerar mulkin ƙasar Daura. Yana da waɗanda za su damu da shi da suka fi ta muhimmanci da daraja a rayuwarsa. Gyaɗa kai ta yi. Don kawai ya taimake ni shi ya sa na damu da lafiyarsa. Ta saki numfashi tana murmushin jin daɗin dawowarta. Kullum kayanta ta ɗauka ta yi rumfar bayi da gudunta. Tana shiga duk suka zo suna rungume ta, cike da murnar dawowarta. Hansai ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin ɗiyarta ta dawo lafiya. Washegari, Yarima ne zaune a gaban Mai Martaba. "Sannunku da dawowa Jalal, ina fatan kun dawo mana da labari mai daɗi." Yarima ya gyaɗa kai. "Amma mun yi da shi akan zai neme mu idan ya yanke shawara." Mai Martaba ya ce, "Babu damuwa, sai mu jira shi mu ji ai." Yarima ya miƙe daidai lokacin da aka sanar da shigowar su Turaki tare da Zainaba. Zainaba ce ta fara gaida shi. A sanyaye ya amsa mata. Suka gaisa da Turaki kafin ya fito daga ɓangaren. Hango ta ya a tsaye tana wasa da yatsun hannunta, da gani jiran Zainaba take yi a wajen. Hakan nan ya ji wani sanyi ya ratsa sa. Hatta ciwon kan da ya tashi da shi sai ya ji ya tafi ɓat. Ita kam Juwairiya tana tsaye ne amma sai ta ji kamar ana kallon ta. Ta ɗago a hankali. Sai hango shi ta yi cikin kayan alfarma kamar kullum. Amma mai sai kawai ta ji zuciyarta na ayyana mata cewa ya yi kyau. Ta girgiza kanta da sauri ta sake yin ƙasa da kanta, tunda ta san ya tsani ganin fuskarta. Shi kuwa Yarima tana yin da ƙasa da kai sai ya ji wani iri, ya tuna yadda yake ƙyamatar ta a baya. Juyawa ya a sanyaye ya fice. Surayya na gani a tsaye a gaban sashin Yarima, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Tunda ta ji an ce ya dawo da zazzaɓi jiya ba ta rintsa ba. Tana hango shi ya tunkaro sashin ta yi saurin zuwa wajensa. "Yarima, ya jikinka?" Ya kalle ta kawai ya gaba ya shige ciki. Surayya ta kalli baiwar da ke bayanta. "Ki jira ni a nan." Ita ma ta shige ciki da saurinta. Yarima ta iske a kwance yana kallon sama. Ta shigo ta zauna a kusa da shi, tana kai hannunta saman goshinsa. Zafi ta ji rau. Da sauri ta ɗauke hannun tana kallon shi cike da tausayawa. A shagwaɓe ta ce, "Zazzaɓi ne fa a jikinka." Yarima ya lumshe ido. Shi kansa ya rasa dalilinsa na ƙin shan magani tun jiya. Duk rintsa idon da zai yi sai ya hango abin da ya faru tsakanin wannan yarinyar da mutumin nan. Me ke damunsa haka ne? Surayya ta ɗan turo baki. "Ka tashi mu je sashin Umma ka sha magani. Ka san dai idan ta ji baka da lafiya kuma baka sha magani ba hankalinta ne zai tashi." Yarima ya buɗe ido ya sauke su a kan Surayya. Mai yasa ba zai so ta ba ne? Hannu ya sa a sanyaye ya shafa gefen fuskarta. Surayya ta ji wani irin yar a gaba ɗaya jikinta. Sai kallonsa kawai take yi. Ko me ya same shi haka kuma oho. "Ka tashi."
Ta sake faɗa a sanyaye. Yarima ya miƙe zaune yana faɗin, "Ki je ki turo min da mai maganin kawai." Surayya cike da murna ta ce, "Da gaske?" Yarima ya banza da ita yana juya mata lulu eyes ɗinsa. Ta miƙe da sauri ta yi waje. Shi kuwa ya bi bayanta da kallo. Bayan sati 2, Juwairiya na zaune a cikin rumfar bayi lokacin ƙarfe 10 na dare ne, amma a cikin rumfar sai ka rantse da Allah ko 6 ta yamma ba ta yi ba, don kuwa sai a lokacin ne suke samun yin duk wata hidimar kansu, irin su wanki, kitso da sauransu. Rabi ce ta kalle ta tana jefa gyaɗar da ke hannunta cikin bakinta. "Ya dai Juwairiya kin yi shiru sai magana nake yi kin wani share ni." Juwairiya ta yi ɗan firgigit ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. "Kai ina fa kin ji Rabi, kika ce mai ma?" Rabi ta kai mata dukan wasa. "Ai dama na san uwar shegu kika yi da ni." Laure ce ta ƙaraso wajensu da 'yan kayanta a hannu. Juwairiya ta kalla tana narke murya. "Ɗiyata ga ƙaron wankina." Juwairiya ta zumburo baki. "Gwaggo Laure duka-duka fa sati 2 kenan da na yi miki wanki." Laure ta ce, "Ke 'yar gari yo ni wanki har nawa na yi miki da kina 'yar jaririyarki uhum?" Juwairiya ta juyar da kai. Laure ta kai mata duka ta ce, "Ni kike juya wa ƙeya, 'yar fama kawai." Hansai ce ta ƙaraso wajen nasu, ta kamo hannun Juwairiya, sannan ta kalli Laure. "Babu ruwanki da ɗiyarta, wanki kuma ba za ta yi ba. Ai ba ajiye ta kika yi ba, mu je 'yata." Laure ta riƙe baki. "Ni Hansai, ni Hansai. Lallai ina nan zamana za ku dawo ai. Ki ci gaba da shagwaɓa ta ke ma sai ta ce ba ki isa ba." To masu saurare.